Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga Gabas ta Tsakiya a dangane da ƙasar Iran, Amurka da Isra'ila. Yayin da za ku ji cewa ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta fito da sabon wani hatsabibin makami wanda a yanzu ya girgiza duniya. Me babban dalilin da ya sa wannan makami ya razana ƙasar Amurka da Isra'ila da duniya ma ta girgiza? Makami ne da ta fito da shi babba wanda sun ce ba nukiliya ba ne, amma kuma ayyukansa da aka lissafa tamkar nukiliyan ne, kuma zai iya ɗaukar nukiliya. Makamin mai suna Ra'ad 3 wanda babu shakka ƙasar Iran ta fito da shi, wanda babu shakka idan wannan yaƙi ya ci gaba da ɓarkewa, wato aka koma yaƙin, to tabbas Iran za ta yi amfani da shi. A yanzu fitowar wannan makami, wasu na ganin cewar anya Iran ba ta da makamin nukiliya? Dama wasu tuntuni suke ganin cewa a'a, Iran fa gaskiya ba yanda za a ce ba ta da makamin nukiliya, inda wasu ke ambata cewa ai makamin nukiliya Iran ta riga ta gama yin sa, kawai ta ƙi fitowa ta bayyana a duniya ne. Kuma wasu na ganin idan wannan yaƙi Donald Trump suka ƙara saka wannan ƙasa a gaba da ma Isra'ilan, to fa tabbas Iran idan tana da wannan makamin nukiliya za ta fito da shi ta harba a kan ƙasar Isra'ila, inda wasu ke kallon hakan. Fitowar wannan Ra'ad 3 ɗin yana nuna cewa Iran fa har yanzu tana da hatsabiban makamai a ajiye wanda ma wasu ba a san su ba, don ko wannan Ra'ad ɗin da ta fito da shi wanda suke cewa zai iya aikin nukiliya da dai sauran abubuwa, wanda babu shakka sun ce ba nukiliya ba ne, kuma gashi dai wato a siffance ba za ka ce mai hakan ba, inda babu shakka sun bayyana cewa wannan makami zai kasance babban abu da zai kasance wato tamkar abin da nukiliya za ta yi haka zai yi. Ga dai Alisuwa, ga ku ji abubuwan da yake
Wato jama'a, ɗazu-ɗazu nan Jamhuriyar Musulunci ta fitar da wani sabon makami, wato makami mai linzami wanda aka fi sani da makamin roka kenan. Daga cikin irin missile missile da take harbawa, ta fitar da wannan makamin. Amma kuma girman makamin da kuma irin yadda yake aiki da kuma yadda yake faɗaɗa, duk da dai ba gwada shi ta yi ba, iya aikin shi ta fito ta faɗa. To a yanda ta faɗa ɗin, ita Jamhuriyar Musulunci bata ce nukiliya ba, ita dai ta ce roka, amma kuma yanzu ga baki ɗaya duniya ta riga ta ɗauka cewa shi wannan makamin ba wai roka bane, nukiliya ne. Kuma abin da yasa duniya ta ɗauki wannan makamin mai a matsayin nukiliya, yadda Jamhuriyar Musulunci ta fito da bayanansa da kuma tsarinsa da kuma irin aikin da zai yi ne. Ita bata ce nukiliya ba ne, a matsayin roka ta ɗauke shi ko kuma missile, amma yanayin girmansa da kuma yanayin irin aikin da zai yi shi kaɗai yake nuna duniya cewa wannan makamin makamin nukiliya ne. Na farko dai sunan wannan makamin Ra'ad, sunansa gani da Hausa kenan, gani kawai shi sunansa gani, gani kawai sunansa da Larabci, Ra'ad 3 kenan. Eh, Ra'ad 3 sunansa gani da Larabci. Amma kuma wai wannan makamin fa akwai na ɗayansa, akwai na biyunsa, shi yanzu na uku ne wannan makamin, kuma ana tunanin akwai na hudunsa, akwai na biyar ɗinsa, har na gomansa akwai. Amma yadda ta fito, yadda Jamhuriyar Musulunci ta fito ta yi bayanansa, ta ce yana da girma sosai kuma yana da masifar gudu, sannan kuma zai iya ɗaukan nukiliya. Bata ce nukiliya ba ne, zai iya ɗaukan nukiliya, ma'ana za a iya ɗaukan shi. Ita ta ce bata ce nukiliya ba, kuma bata ce zai ɗauki wani ɓangare nukiliya ba, kai tsaye ta ce ba nukiliya ba ne, roka ne, amma fa zai iya ɗaukan nukiliya. To wannan kalmar ta zai iya ɗaukan nukiliya shine ma mutane suke tunanin cewa to nukiliya ne. Kuma sannan yana da masifar gudu, kuma sannan ga masifar target ɗin inda aka tura shi. Wannan faɗa ɗazu ta fitar da shi. Wato dai yau ɗinnan Jamhuriyar Musulunci ta fitar da sanarwa guda biyu wanda ya girgiza duniya, wanda kawai ya fito ya nuna duniya cewa Jamhuriyar Musulunci fa tana da nukiliya, tana da shi kawai. Duk wannan ɓoye-ɓoyen da wannan abu abu da wannan abubuwan da ƙasashen Europe suke yi, yanzu sun ƙara tabbatin da cewa akwai sa, ba wai babu shi ba, akwai sa, ba wai babu shi ba. Wato wannan makamin mai suna Ra'ad dai babban makami ne, kuma ga masifar gudu, sannan kuma ga yanayin girmansa da yanayin ƙirarsa da yanayin irin aikin da zai yi, duka bai da bambanci da nukiliya. Amma bata fito ta ce nukiliyan ba, amma ta ce zai iya ɗaukan nukiliya, zai iya ɗaukan nukiliya, wato za a iya gwada shi da nukiliya, ko kuma zai yanda nukiliya yake da girma, za a harba shi, za a yi komai, shi harba shi ake, amma kuma yanayin nauyin shi da yanayin irin abin da zai ɗauka ɗin ba wai wanda za a harba shi bane ko kuma a goya wa jirgi ya je kai shi ko kuma a yi ta ko kuma a'a, shi.
Ba wai wanda za a sa jirgi ya kai shi bane, a shi ɗin roka ce, amma kuma zai iya zama nukiliya, zai iya ɗaukar nukiliya, ma'ana idan ta ga dama za ta iya maida shi nukiliya. To wannan ita ta faɗa, bata fito ta ce frankly nukiliya bane, amma duniya ta riga ta ɗauka nukiliya ne. To wannan abin kaɗai ya tayar musu da hankali. Ga tauraron ɗan adam da suka kawo ɗazu, ga kuma wannan da suka kashi yanzu. Saboda haka ci gaba da addu'a. Kuma fa duk wannan shirye-shirye ne na ko ta kwana. Wannan akwai ɗarinsa, akwai dubinsa, akwai kalarsa, akwai ma wanda ba a san da shi ba. Har yanzu tana nan, yanzu ne ta fara fito da su, saboda muna tunanin cewa idan za a koma karo na bifa, karo na bifa, ba za a ja lokacin da ake tunanin za a ja ba. Ba za a ja lokacin da ake tunanin za a ja ba, kwana 40 ba za a ja ba. Duk da dai kazamin faɗa za a yi, amma a ɗauki wannan lokacin da ake tunanin an yi shi a baya, ba za a yi shi ba, saboda da gargaza ce za a yi da gargaza. In ta kama makami ya tafi har ƙasar America, zai tafi har ƙasar America. In ta kama ya barar da gabaki ɗaya a kai hare-hare na fitar hankali Middle East ɗin nan, sauran ƙasashen nan za a kai, ko kuma duk ƙasashen da aka yi tunanin za a haɗa kai da su za a kai musu. Wato duka dai ɗauka za a yi, dukan mutuwa za a yi, ba wai sannu sannu za a yi ba. Saboda haka Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.
Labaran da yake zuwa mana a yanzu haka, kowane lungu da kowane sako da kowane jeji da kuma kowane dutsuna, Jamhuriyar Musulunci tana nan tana raba sojojinta da kuma kayayyakin fada da kuma abubuwan kariyar sararin samaniya, tana jibge su da inda ma da ba a san da shi ba, ko kuma inda ma da ba a yi tunanin za a kai shi ba, da lungu da sako da tudu da gangare da kowane ɓangare da kuma bakin bododi, na ƙoƙarin inda take kafe wato air defense, air defense, air kariya, da kuma manya-manyan abubuwan fashewa ko kuma missile missile, da kuma manya-manyan motoci na haran jiragen sama lungu da sako a cikin Jamhuriyar Musulunci ta ko ta ina, da kuma raba manya-manyan sojoji, da kuma raba dubunnan sojoji na kowane lungu da kowane ɓangare wajen kare Jamhuriyar Musulunci a ƙoƙarin shirin da take na ƙoƙarin kare kanta kafin kuma ta fara mai da martani. Ba iya wannan abubuwan kariyan kaɗai ko kuma zuba sojojin da yake ɗaukewa mutane hankali ba, irin yadda kuma take zuba manya-manyan missile, take canja manya-manyan makamai, take canja manya-manyan air defense, air defense, take canja manya-manyan kayakin fada wanda ta yi fada da su a kwana 40 da suka wuce gaba ɗaya, tana sabon canji, kuma tana fito da wasu kala, wasu ma babu fenti a jikinsu kuma babu suna a jikinsu, fari fat suke, amma ba a san me aikin su ba kuma ba a san me za su aikata ba. Wannan abun kadai a yanzu shi kadai yake trending, kuma shi kadai ne yake rikitar da duniya ta ko ta ina, da kuma irin yadda suke samun ƙarin ƙarfi na manya-manyan ƙasashe kamar irin su China da Korea ta da North Korea da kuma kanta Rasha, wanda suke ta ba su gudunmawa na abubuwa da yawa, wanda ba a fara faɗan ba, amma yanayin yadda Jamhuriyar Musulunci take ɗaukan salo, take ɗaukan caji, take ɗaukan kariya, take ɗaukan abin da mahimmanci, ana tunanin fa abun fa da ba a yi komai ba, da wasan yara aka yi, yanzu ne za a yi abun fiye da yadda kuke tunani. Saboda haka ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gaba.
To masu saurare, kamar yadda kuka saurara, wannan kenan daga bakin Alisuwaga kan abubuwan da suke wakana a Gabas ta Tsakiyan bayan dakatar da yaƙi na wucin gadi na tsawon sati 2 tsakanin ƙasar nan ta Amurka da kuma wato Iran, yayin da aka tsagaita wuta da ma ƙasar Isra'ilan. Amma kuma an zauna teburin sulhun tattaunawa zaman lafiya, hakan bai yiwu ba. Inda batu ne dai akan makamin nukiliyar Iran da ta ce ba za ta aminta wajen wargaza shi ba. A yanzu Iran ta fito da wani sabon makami wanda ya girgiza duniya saboda irin abin da makamin ya kunsa da ta lissafa irin aikace-aikacensa. Kuma kazalika makami ne wanda suka bayyana zai iya ɗaukar nukiliya. Shi ya sanya wasu ke kallon anya kuwa Iran za ta zauna har zuwa yanzu ba ta da makami? Duk da dai Iran ba ta fito a hukumance ta bayyana tana da wannan makami na nukiliya ba, amma haka wato hankalin wasu daga cikin ƙasashen ya tashi saboda wato ganin cewar ba zai taɓa yiwuwa ma wai a ce kamar ƙasar Iran ba ta da wannan makami ba. To masu saurare, ƙarshen rahoton kenan. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin samun ingantattun rahotanni a koda yaushe. Mun gode.